Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya fara kokawa da irin bashin da Bola Ahmed Tinubu ke karɓowa Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bashin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke karɓowa Najeriya ta yi tsanani, ya wuce akidar doka, in ji kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Ya gargaɗi gwamnati. Kakakin majalisar wakilai ya bayyana damuwa kan yadda bashin Najeriya ya kai naira tiriliyon 149.39, dala biliyan 97 a farkon 2025, inda ya wuce akidar doka ta kashi 40 cikin 100 ya koma kashi 52 cikin 100 na GDP. Ya ce wannan karuwar bashi babbar barazana ce ga tattalin arziki. Ya gargaɗi kan karɓan bashi marasa tasiri da cin hanci. Majalisar ta bayyana cewa daga yanzu za a gudanar da sauraron jama'a, public hearing, kafin amincewa da sabbin bashi ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin tabbatar ana amfani da shi wajen muhimman ayyuka kamar lafiya, ilimi da ababen more rayuwa. Abbas ya jaddada cewa dole ne a daina karɓan bashi idan ba zai amfani jama'a ba. A wani hannu kuma za ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da bayar da abinci kyauta da kuma 300,000 ga ɗalibai da iyayensu domin kara yawan halartar makaranta a arewacin jihar. A Gaji Gana, Zulum ya ce zai baiwa uba 250,000, uwa 50,000, sannan ɗalibi 50,000 tare da abinci kyauta kullum. Ya kaddamar da High Islamic College wacce za ta haɗa karatun almajirai wato tsangaya da darussan zamani kamar lissafin kimiyya da turanci. Kwamishinan ilimi Lawal Kwagilbe ne ya bayyana haka, ya bayyana cewa gwamnatin Zulum ta gina makarantu 104 a cikin shekaru 6 tare da wasu 35 da ake ci gaba da ginawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.